Ƙanana suna ta wannan, shi yasa har abin ya kai. Kana ina lokacin da yake yi? Kana ina? Waye gaya maka Allah malaman Kano kaɗai ya wajabta wa su kare addinin Allah? Lokacin kai mai yana surutu yana cewa ai gwamna, mun gaya gwamnati magana kan wannan abu, mun ce ba kaza da kaza. Aslan kai kana nan a gefe guda a cikin unguwarku da lokonku, baka san me ya faru ba. Kadiyar yadda ta taho, idan da za a fayyace zaren abin, wallahi sai ka kusa zubar da hawaye kan irin gudunmawa da ƙoƙari da malamai suke kan ganin an yi muƙabalan nan. Gwamnati ta taso da ƙarfi. Wannan laccoci da aka dinga yi da zabura kadai suka kalla abin da Abdul Jabbar yake, sai a ce dan ba dan ɗariƙar su ba ne. Amma sai aka waye gari Qadiriyya, Tijaniya, Ahlus Sunna, sai ya zama gwamna a gari ya ga to idan ana magana addini waɗannan gidajen ne. To duk sun haɗe sun ce abin da wannan yake ba daidai ba ne, ba addini ba ne. Sai wannan ya sa dole kenan a samu a zauna a ɗau matsaya a kai. Da haka in baka san hikimar wannan haɗuwar ba, hikima ce a nan, domin me? Dole a nan sai an haɗu an karya wannan abin, sai an haɗu za a iya karya wannan abin. Tsawon shekara 18, ni na san aƙalla na kai shekara 18 ina wa Abdul Jabbar raddi yana mun, amma ba mu samu cin nasara gagaruma ba sai lokacin da Allah ya fahimtar da wanda suke ɗariƙa da waɗanda suke Ƙadiriya da Tijjaniya, su ma suka binci haɗarin abin da yake, suka taho, sannan muka samu wannan galaba ɗin. Amma da yake bai sani ba, bai tambaya ba, sai yake ta surutai irin wanda ba daidai ba. Bari in baka misali ta ma aqida da malaman suka karantar. Alwasiyatul Kubra na Ibn Taymiyyah da Tasani ya karantar da shi, Qa'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan, Bughyatul Mushtaq fi sharhi risalati Ibn Taymiyyah ila ahli al-Iraq. Dakta ya ɗauko littafin, risala ce Ibn Taymiyyah ya rubuta mutanen Iraki akan magana Shi'a da haɗarinta da abubuwan da suke ciki. Dakta ya ɗauko littafin, ba karantar da shi kaɗai ba, sai da ya rubuta sharhi. Littafi ne bugagge, yana na ana siyarwa, ana karantarwa mutane. Bayan ya karanta kuma ya rubuta a rubuce, yana na a matsayin littafi, da littafai da dama da aka karantar. To sai ya zo kuma daga cikin irin maganganun da yake faɗa, ya soki shugaba Abdullahi Bala Lau, ya ce daga cikin abin da yake ba daidai ba a yi hattara da shi, ya cewa Sheikh Isyaku Rabi'u da ya rasu ya ce Allah ya ji kanshi, shi ne laifin. Kuma Sheikh Isyaku Rabi'u ya zama ɗan Tijjaniya, khalifa ne na Tijjaniya. Har yadda yake cewa mutum ne da ya yaɗa shirka, ya yaɗa biɗa, ya yaɗa banna, da haka ya zai ce Allah ya ji kanshi. To ka sani ya kai wannan, in dai mutum ba kafirta yi ba, yana nan a musulmi, ya halatta a ce Allah ya ji kanshi. Wannan duk malamai sun haɗa kan wannan. Kuma mu mun sani duka, kuma malamai da ɗaliban ilimi sun sani, kasancewa mutum yana Tijjaniya ko yana Kadiriya ba zama kafiri. A kafirci, aƙida ta kafirci da ayyuka na kafirci daban, hukunci akan ɗaiɗaiku da kafirci daban. Mutum zai iya yin aiki na kafirci amma bai zama kafiri ba. Da haka ka fahimci wannan. Idan ma dama Sheikh Abdullahi Bala Lau yana ganin Sheikh Isyaku Rabi musulmi ne, to ya halatta ya ce Allah ya ji kanshi. Bari in gaya ma wannan kuma tarihi. Ibn Taymiyyah, ba da yana magana sunna ba, ai baka yi saka ce shi dan ikhwan ba ne. Ya sha fama da manya-manyan subaye. Akwai a cikin subaye akwai Nasiruddin al-Manbaji, akwai Ata Allah as-Sakandari, akwai Ali bin Yaqub al-Bakri. Waɗannan manya-manyan subaye na zamanin Ibn Taymiyyah, su ba wai tsaya suke suna suka ko kaza ba, bi suke suna bin diddigin shi, kai har sai da suka kai sun sanya an kulle shi a kurkuku. Amma dai da haka Ibn Taymiyyah ci gaba da karantarwa da ilmantarwa a kurkuku. Wannan ya bata musu rai, suka sanya shugaba mai mulki a Misra a wannan lokacin, da yake ɗalibin ɗaya daga cikinsu ne, ɗalibin Almanbaji ne, ya sanya ya ce abin da za ka kori Ibn Taymiyyah da garin. A kori Ibn Taymiyyah ya tafi Iskandariya. Can ya je ci gaba da karantarwa a shekara ta 709. Wannan ɗaya daga cikinsu, Aliyu Bakari, Ya rubuta littafi yau Ibn Taymiyyah raddi akan istigasa. Ya cutar da Ibn Taymiyyah, kai abin bai kai ba, akwai lokacin da ya zazzagi Ibn Taymiyyah, ya ce jinin Ibn Taymiyyah ya halatta a zubar, kuma ya halatta a kashe Ibn Taymiyyah duk inda aka gan shi. Ka duba Ad-Durarul Kamina, juzi na 1, shafi na 155. Ka duba littafin da aka tattara tarjama Ibn Taymiyyah, Al-Jami' li Sirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. A shekara ta 711 wasu subaye sun haɗu, daga cikinsu akwai wannan sufi Aliyu al-Bakri. Suka bi Ibn Taymiyyah baya, a baya yana tafiya, sai da suka kaɗaice da shi, suka haushi da duka, suka haushi da duka, suka cutar da shi, kamar yadda yake cikin littafin Al-Uqud Durriya ya kawo wannan kissa din. Amma duk nan Ibn Taymiyyah abin da yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk da wannan abin da suke mai, abin da yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗannan mutane da suka mai wannan abu, duk wata hanya da za su cutar da shi ba su ƙyale shi ba. Da Allah ya kawo shugaba wanda yake son Ibn Taymiyyah, kuma yana cikin wanda shugaban yana cikin waɗanda waɗancan su baye suka haɗu da mataimakan shi suka yi mai juyin mulki suka kore shi. Allah ya ba shi dama ya dawo ya karɓi kujerar mulkin shi. Sai kira Ibn Taymiyyah, ya sa aka kamo waɗannan malaman. Sai ce Ibn Taymiyyah, me zaka ce kan waɗannan malaman? Sai Ibn Taymiyyah ce sake su. Ya ce in malamai ne, in ka kashe su kana da madadin su? Su baye ne ba, su baye ne. Ya ce in ka kashe su kana da madadin su? Da haka a tsari na duk wanda ya san addini da tafiyar sunna, inda yanzu zan je ƙauye inda ba wani malami sai mutum ɗaya, kuma in same shi yana ɗariƙa, amma shi ne mai karantar da sallah da azumi da harka addini a garin, to abin da yake daidai in dafa masa, in dafa masa wajen isar da wannan gaskiyar da yake ɗauke tare da ita a hankali, kuma har ya bayanci abin da yake ba daidai ba ne. Gashi Ibn Taymiyyah ya ce ka ƙyale su, malamai ne, in ka kashe baka da kamar su. Kuna jin yanzu irin waɗannan in yau da za a kama su ba za a kashe, shugaba Bala Lau ya fita ya ce a'a, a ƙyale su, malamai ne masu karantar da ni. Kana jin irin waɗannan za su yi shiru? Da sai sun cika kasa da cewa ai yana kare su bai. To ga abin da Ibn Taymiyyah yi. Har ɗaya daga cikin sai cewa mu taɓa ganin mutum irin Ibn Taymiyyah ba. Ya ce mun yi ta ƙoƙarin mu cutar da shi ta hanyar da za mu iya. Ya ce Allah bai ba mu iko ba. Ya ce yau gashi ya samu dama akan mu, amma ya yafe mana. Kai ba nan lamarin ya tsaya ba. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin yana ba da labari da ya zo yana magana kan fituwa, ya nuna daga cikin fituwa mutum ya zama ana mai sharri yana saka da alkhairi. Sai ka kissar Ibn Taymiyyah lokacin da yana zaune, sai wani daga cikin mabiya cikin almajirai sai ya zo cewa Ibn Taymiyyah, wane ɗin nan makiyinka wanda yake sukan ka wanda ya mutu. Sufi ne kuma makiyin Ibn Taymiyyah ne, kuma yana wahal da Ibn Taymiyyah. Sai ya ce masa ya mutu. Aka ce Ibn Taymiyyah ya mutu, an zo da murna ana ga mai ya mutu. To shi Ibn Taymiyyah ba ma wai cewa Allah ji kanshi ba, nan da nan sai ya ɓata rai. Sai wanda ya zo da mai da labarin sai ga fuskar Shek ta canza. Shi ya ɗauka Ibn Taymiyyah zai murna ya farin ciki, sai ya ɓata rai. Sai ce tashi, ya ce almajiransa ku tashi mu tafi gidan wannan mutumi da ya mutu. Ya je wa iyalan shi ta'aziyya, ya ce daga yau ni na zama madadin shi, duk abin da kuke nema da yake muku babu, ku yi mun magana, ni zan ba ku. Ba bai ce Allah ya ji kanshi ba, abin da yake nan, abin da ya ce shi ya zama madadi, duk abin da ma suke nema yanzu shine babansu, shine mai gidansu, duk abin da suke nema a madadin wannan mutum da ya mutu a zo a yi mai magana zai bayar. Haka halayen du'a yake, haka halayen du'a yake. Idan ba rahama ba jin kai, addini ba zai yaɗu ba. Me ya aibi dan ya mutu an ce Allah ya ji kanshi? Wanda ba za a ce Allah ya ji kanshi ba, wanda ba musulmi ba, wanda yake kafiri, sai a ce ma'ana wannan. Imamu Ahmad, Imamu ahli sunnati wal jama'a, in kai ahli sunna ne shine jagoranka. Kowa ya ga a tarihi irin yadda ya sha wahala akan aqidar cewa Alqur'ani halitta ne. An kama shi, an dake shi. Su Ahmad ibn Abi Du'ad su ne jagorori a cikin wannan tafiyar. A zo a yi muƙabala, ya kawo hujjoji, ya yi musu bayani, amma gobe su ƙara dawo da shi, a ƙara tattaunawa, an rasa yadda za a yi ƙure shi, kuma an kyasake saboda mulki. Amma lokacin da Allah ya ba shi iko ya kuɓuta, idan ya ambaci waɗannan mutane sai musu addu'a. Har Ibn Taymiyyah yake cewa da kafirai ne ba zai musu addu'a ba, da ya ɗauke su ka suna da baki da Alqur'ani halitta ne.
Ko mun san malamai na cewa duk wanda ya ce Qur'ani halitta ne yayi kafirci. Amma duk da haka Imam Ahmad bai kafirta waɗannan mutane ba, dan kullun ganin su yake ba su gane ba ne. Imam Ahmad, duk ilimin ka ba kai Imam Ahmad ba. Amma sai wani ya tsaya a lungun sai ya ce ai mun tsayawa da mutanen nan hujja, ai mun yi musu bayanin kaza. Iqamatul hujja ba wai kullun yana nufin dan kayi bayani ba. To haka idan ka bi tarihin magabata za gani. Ibn Taymiyyah cikin Fatawal Kubra, mujalladi na 3, shafi na 17, an tambaye shi dangane da yawa mamaci wanda baya yin sallah a yi mai sallah idan ya mutu, shin an yana da lada? Sannan kuma akwai laifi in aka bari, duk da cewa ba baya sallah? Haka nan wanda yake shan giya ko baya sallah, shin ya halatta ga wanda ya san baya sallah ya mai sallah? Sai Ibnu Taymiya ya amsa ya ce, amma man kana muzhiran lil islam, duk wanda yake bayyana musulunci a bayyane, fa innahu tajri alaihi ahkamul islam zahira. To duk hukunce hukuncen musulunci na zahiri za su gudana akan shi, na aure, na gado, na mai wanka da ya mai sallah da binne shi a makabartar musulmi. Ya ce duk wanda zai bayyana musulunci a zahiri, to waɗannan abubuwa idan ya mutu za a yi masa. Sannan sai ya ce amma wanda aka san zindiki ne, munafiki, ma'ana kafiri ba musulmi ba, to wannan ba za a yi masa ba. Sai ya ce wa amma man kana muzhiran lil fisqi, duk wanda ke bayyana fasikanci, ma fihi min al iman, amma bai yana da imani amma yana bayyana fasikanci, kila yana shan giya, kila yana neman mata, ka ahlil kaba'ir, kamar masu yin manyan manyan zunubai, fa haula ila budda an yusalli alaihim ba'd al muslimin. Wannan dole ma a samu wasu musulmai su yi musu sallah in sun mutu. Gashi dai musulmi ne amma yana manya manyan zunubai, waɗannan dole idan sun mutu a samu wanda za su yi musu sallah. Wa man imtana min as-salati ala ahadihim, duk wanda ya ƙi yin sallah akan irin waɗannan, zajran li amsalihi an misli ma fa'alahu, saboda ya tsoratar da wani kada ya irin abin da wannan yayi. Kama amtana annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzo Allah ya ƙi yin sallah ala qatil nafsihi, ga wanda ya kashe kanshi, ba dai yana kafiri ba, sai dan tsoratarwa. Wa alal ghal, da wanda ya ɗauki dukiyar ganima gabanin araba. Wa alal madin, da wanda yake ake bi bashi, allazi la wafa ala, wanda ba zai iya biyan bashin ba. Wa kama kana kathirun min as-salaf yamtani'una min as-salati ala ahli al-bid'ah, ce kamar da yawa daga cikin magabata suna kin yin sallah ga yan bid'a. Yace to duk wanda ya ki saboda wannan dan ya tsoratar, kana amaluhu bi hadhihi sunnati hasanan. Ce to wannan aikin shi da wannan sunna abu ne mai kyau. Wa hadha min jinsi hajr al-muzhirin lil kaba'ir hatta yatubu. Yace wannan daidai yake da kauracewa wanda suke yin manyan zunubai har sai sun tuba. Sai yake cewa man salla ala ahadihim, wanda kuma yawa ɗaya daga cikin waɗannan sallah, masu yin bid'a, masu manyan zunubai, yarju lahu rahmatallah, yana mai ƙaunar samun rahmar Allah. Walam yakum tina'uhu maslahatan rajiha, kuma idan bai bar sallar ba, ma'ana kin sallar ba wata maslaha a ciki, kana zalika hasanan, to in ya haka ya kyauta, ya abu mai kyau. Wannan ba su ne iyayen sunna din, su ne salaf din da ke magana. Ga abin da yake faɗa. Akwai maganganu na malamai da yawa, amma ba lokaci ba zai bari mu kawo su gaba ɗaya ba. Ya ce ya saurari Malam Kabiru Gombe tsawon wata guda don ya ji kuskure. Kai, daga nan ma za ka binci cewa an kama har ya ɓata. Kai wata guda kana bin karatun mutum, kuma Allah ya aka gama wata guda ɗin kuma bai samu kuskuren ba, wai sai dai wai ya ji ana cewa ko wajen kwanan wata ana cewa menene yan mishan, wai daga nan ya fahimci cewa akwai wani abu. Wai daga cikin inda ya fahimci akwai matsala, wai ana cewa yan mishan. Subhanallah. Duk malamai sun ittibaki cewa duk mutumin da zai dinga bin kurakuran mutane, to wannan mutum ba kan daidai yake ba. Manzo Allah ma ya hana, ya ce kada ku bi aurat. Taɓewa ne ka zauna kana bin mutum, ka dinga sauraron shi kurin ba wai dan komai ba, wasu sauke ka ji yayi kuskure. Kuma tun daga nan ma in kana da hankali ya kamata gane wata guda kana bin mutum ka rasa inda za ka kama shi. Tafsiri yake ba, kun ce jahili ne, kun ce bai da karatu, kun ce hayaniya yake, kun ce kaza, amma kai wata guda ka kasa gano jahilcin, ka kasa gano hayaniyar, ka kasa, sai kalmar yan mishan. Wallahi waɗannan bayan Allah su yi wa kansu kiyamar laili su tuba, su bar wannan tabarki da suke kai.
Ba shi ne tabarkin magabata ba. Wai yana cikin aibi an kira jami'a Assalam. Assalam ba sunan Allah ne. Wai salam, wannan kalma assalam masu da'awar haɗa addinai suke amfani da ita. Subhanallah. Kaddara haka ne, ba za ka yi wa musulmi kyakkyawan zato ba. Gashi sunan Allah ne assalam. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Maganar haɗuwar mu da wasu baye nan na dawo da ita, zan karanta mara wata magana ta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya zo yana magana kan Asha'ira da Mu'tazila, sai ya ce fi kalamihim al-adillatu sahiha, cikin maganganun Asha'ira akwai dalilai ingantattu muwafiqatas sunna ma la yujad fi kalami ammati tawa'if. A cikin maganganun malaman Asha'ira akwai dalilai ingantattu da maganganun da sun dace wa sunna, babu su a cikin sauran ƙungiyoyi. Sai ce fa innahum aqrabu tawa'ifi ahli al-kalam ila sunnati wal jama'a wal hadith. Wannan ba magana Ibn Taymiyyah ce, ya ce su Asha'ira sun fi kowanne jama'a kusa da sunna, aqrabu ila sunnati wal jama'ati wal hadith. Sai ce wahum yu'addawna min ahli sunna, ana ma lissafa cikin ahli sunna inda nazari ila misli al-mu'tazila wal rafida wa ghairi. In ka kalli mu'tazilawa da yan shi'a, ya ce to asha'ira ahli sunna ne, bal hum ahli sunnati wal jama'a. Yace kai su ne ma ahli sunnati wal jama'a fil bilad allati yakunu ahlul bid'ah fiha hum al mu'tazila war rafida. In ka je garin da duk mu'tazilawa ne da yan shi'a, sai ga asha'ira, ce to asha'iran ne ahli sunna. Magana da ne dazu. Da haka idan ka ɗauko fitina Abdul Jabbar da da'awar shi, to waɗanda muka haɗa kai da su ahli sunna ne. Shine abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa ana. Ma'ana dole ka dinga aunawa. Abdul Jabbar addini gaba ɗaya yake rushewa, ya rushe hadisi, ya rushe kaza. Waɗannan ku alal aqalli sun yadda da Alqur'ani, sun yadda da tafsiran Alqur'ani, sun yadda da Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwadda ta Imam Malik, Musnad na Imam Ahmad, Sahih na Ibn Khuzaima, duk sun yadda da waɗannan abubuwa, sun yadda da sahabbai, ba sa zagin su, ba sa ce musu mutunci. Kaga kenan a nan in ka ɗauke su ka gwama da Abdul Jabbar, ahlus sunna ne. Magana Ibn Taymiyyah, bal hum, Ibn Taymiyyah ce su asha'ira su ne ahlus sunnati wal jama'a fil bilad allati yakunu ahlul bid'ah fiha humul mu'tazilati war rafida wa nahwahum. Ibn Taymiyyah ce garin da duk mu'tazilawa ne da rafidawa, to asha'ira su ne ahlus sunna. Wannan yana cikin Bayanu Talbisul Jahmiyya, cikin littafin Ibn Taymiyyah, Bayanu Talbisul Jahmiyya. A wani gurin Ibn Taymiyyah yana cewa shari'a addini shine ka taimaki wanda ya fi kusa da gaskiya idan ya yi rigima da wani wanda yake shi ma ba kan gaskiya yake ba. Gashi magana Ibn Taymiyyah cikin Bayanu Talbisul Jahmiyya, ya ce ballau kana almutanazi'ani mubtilaini, ya zama masu rigima biyu duk batattu ne, duk ba kan gaskiya suke ba, ka ahlul kitabi wal mushrikin, kamar ahlul kitab da mushrikai, mushrikai arna kafirai, da ahlul kitab ma abota littafi yahudu ko nasara. Idza tajadalu, idan suka yi jayayya, aw taqatalu, ko suka yi fada da juna, kana al mashru'u, abin da yake shari'a a nan akan ka, nasra ahlul kitabi ala al mushrikin, ka goya wa ahlul kitabi baya akan mushrikai, bil qadari alladhi yuwafiquhum alayhi al mu'minun, gwargwadon inda suka dace da mu'minai, idza lam yakun fi zalika mafsada, in ba banna a ciki, tuqawimu hadhihi al maslaha, in ba bannar da za ta zo tafi wannan maslaha din, fa inna zalika min al haqqi, wannan yana cikin gaskiya, allazi yafrah bihi al mu'minun, kama qala ta'ala: alif lam mim ghulibatur rum fi adna al ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'd wa yawma'idhin yafrahu al mu'minun. Ibn Taymiyyah ya kawo hujja da wannan aya. Da haka yanzu da zaka je gari sai ka tadda ga 'yan Shi'a, baƙaƙen 'yan Shi'a suna zagin Abubakar da Umar, nan kuma gebe ga wani sufi shi kuma yana musu martani. Don ka zo taimaka wa sufi ku murkushe 'yan Shi'a din. Shine fiqhun da'awa. Dan yanzu wannan ya shine yanzu a nan shine mai gaskiya, shine zaka zama tare da shi.
To ku duba shi Ibnu Taymiyya, misalin da ya bayar ma, dukkan su mabannata ne, Ahlul kitabi da mushrikai. Yace amma taimaka Ahlul kitabi. To suka ce ai malaman mai yan bid'a ne, suna nakalto a littafan yan bid'a. Muna jin suna nakalto bayani daga littafan yan bid'a. Wannan ma akwai maganganun malamai da yawa. Sayyid Qutb suke buga misali da shi, ce da ka ce Sayyid Qutb kayi kuskure. Sayyid Qutb da kake gani, abin da malamai suke faɗa a kan shi, kamar Sheikh Albani, Sheikh Usaimin, ba malami ba ne. Amma Sheikh Albani ce ya ishe shi daraja da kima ya tsaya akan musulunci har aka kashe shi. Ya ce da ya saba musulunci gwara ya rasa rayuwar shi. Shi sai Albani ce wannan kaɗai ya ishe shi daraja da kima. A wani gurin da Albani ya zo bayani a kan shi, ya zo magana a kan shi, sai da ma'ana ya sibata shi da as-sayyid al-ustaz al-kabir. Da aka tambaye shi akan Sayyid Qutb, aka kawo su maganganun shi dai a cikin Tanfiz al-Qur'an, na sibata al-Qur'ani da cewa al-Qur'ani kamar halittar sammai da kasai ne, irin maganganu da kuskure na aqida da yi. Sai Albani ce nahnu ya akhi qulna aksara min marra, ce ka sani ya kai dan uwa mai tambaya, mun sha faɗa anna Sayyid Qutb rahimahullah laysa aliman, ba malami ba ne, wa inna ma huwa rajulun adib, malami ne na adab, katib, marubuci, wala yuhsinu at-ta'bir an al-aqaid ash-shar'iyyah al-islamiyya, ba iya yin bayani na aqida ta musulunci ta shari'a, musamman ma aqidar salaf. Yace walidhalika fala yanbaghi an nudandina hawla kalimatihi kaseeran. Albani ya ce bai dace mai tattauna maganganu kan abubuwan da yake faɗa ba, li'annahu lam yakun aliman bil ma'ana allazi nahnu nuridu, bai zama malami ba irin malamin da muke nufi, ma'ana wanda ya san aliman bil kitabi was sunna wa ala manhajis salaf. Har inda Albani ce ar-rajulu katib, wannan mutumin marubuci ne, wa mutahammisun lil islam alladhi yafhamu, kuma yana ƙoƙarin kare musulunci gurgurdan yadda ya fahimce shi. Lakin ar-rajula awwalan laysa bi alim, shi amma dai ba malami ba ne. Littafin sa al-adalatul ijtima'iyya yana cikin littafin da yayi na farko farko. Sai yake cewa amma da ya shiga kurkuku ya dan samu ci gaba, ya rubuta littattafai. Kaji abin da Albani yake faɗa, wanda wannan magana wallahi da zan faɗe ta ko wani malami ya faɗe ta ko da sai sun zo sun yi majalisi guda, sun ɗau kwanaki suna raddi a kai. Albani ya ce wa kataba ba'd al-kitabat, Sayyid Qutb ya rubuta wasu littattafai, ka annaha bi qalamin salafi, kai ka ce ba salafe ne ya rubuta littafin. Yace ya rubuta littafin, kai ka ce ba salafe ne. Yace dan haka ya yakfi, ya isa unwanahu allazi yaqul, ya ishe shi mu saurara masa abin da yake faɗa na cewa la ilaha illallah manhaju haya. To har dai inda mai tambaya ce to za a yi mai raddi, ce za a yi mai raddi amma bi huɗu, cikin nutsuwa, wa laysa bi hamas. Yace wa walakin hadha la ya'ni an nu'adi, ba yana nufin mu yi gaba da shi ba, wa annan sa anna lahu shay'an min alhasanat, mu ɗauka bai da kyawawan ayyuka. Lokaci ya tafi, amma daga cikin waɗannan bayanai ma za mu fahimci maganar muwazana da suke yi, cewa ai malamai sun ce ba muwazana, wannan ma ba su fahimce ta ba. Malamai na magana ba za ka yi muwazana ba idan kana raddi ga wanda yake ɗan bid'a, mashhurin bi bid'atihi, ya shahara da bid'arsa da kiran mutane zuwa gare ta. In ka zo kana mai raddi, ba buƙatar a nan sai ka jero irin kyawawan ayyukan shi. Wannan malamai sun faɗe, Sheikh Albani, Sheikh Usaimin, Sheikh Salih Al-Fawzan, duk sun faɗi wannan. Amma ba suna nufin malamin sunna ba. Malamin sunna duk ga maganganun su, abin da suke cewa dole za mu dinga kallon kyawawan ayyukan shi. In kuma sun ce ba haka ba ne, to su haɗa mun tsakanin waɗannan maganganu. Malaman da suke cewa babu wazana suna magana ne idan kana magana ɗan bid'a da bid'arsa ta shahara yake kiran mutane zuwa ga bid'a. Yanzu zo in ce zan bayanin Abdul Jabbar, sai in ba da cewa Abdul Jabbar ɗin nan ba yayi ƙoƙari, ya rubuta littafi akan kaza ya to wannan suka ce ba a yi. Da in kai haka zaka raunana raddin da kake yi. Amma ba kan malamin sunna ba, ba kan malamin sunna ba. Zuwan waɗannan mutane da irin wannan manhajin yanzu aka waye gari za a zauna a yi rubutu a yi shafi ɗaruruwa akan malami mai da'awa zuwa ga sunna. Ba sa haka magabata. Sheikh Usaimin, Sheikh Salih Fawzan, Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani, waɗannan manya-manyan malamai, ba wanda cikin su ya taɓa zama ce bari in tattara kuskuren ɗan uwana malami in yi littafi. Ba sa yi. In an zo karatu da kuskure, gyarawa ake. Bal ma mun tarar da wasu daga cikin malamanmu har yanzu suna nan a Madina, da Sheikh Usaimin ma manhajin shi ne. In ka zo tambaya ka ce malam, wani malami ya ce kaza, sai ya ce ba zai amsa ba. Dan ya nuna ma darajar malami, kanka ka mai magana wani malami. Ɗauko magana ka ce malam, meye gaskiyar magana kaza, ko meye ya bayanin kaza? In ya tashi amsawa, ya amsa ba tare da yana jin wani yake raddi ba. Da haka suka ce duk wanda zai zo ɗalibin ilimi, kamar yanzu kurin ina nan sai na ce aka maka Allah, malam Kabiru Mar ya ce kaza, ce kar ka amsa. Ya kama maganar baka san waye ya faɗa ba. In gaskiya ce ka goyi bata, in kuskure ne kayi gyaran ba tare ma da ka san waye ba. Wannan shine manhajin malamai. Da haka malamai suna magana muwazana, suna magana hasanatin mutum. Kuma littafin Ibn Taymiyya kaf na kalubalance su, kaf littafin Ibn Taymiyya muwazana ne a ciki. Gashi mun karanta irin wuraren. Idan ya zo yana magana a Sha'ira da Mu'tazila, za ga yaban yadda yake ban a Sha'ira, ai muwazana kenan. In ya zo yana magana wani malami da ya ba addini kariya, ko da yana da tasgaro a wuri, sai ya nuna ma darajar shi da kimar shi. Ka karanta littafin Al-Istiqama ka gani, littafin da ya sharhi na Risala Qushairiyya, Al-Istiqama ta Ibn Taymiyyah gani. In ya zo kan manya manya zai kawo magana sufi, sufi da ka sani, sai ya kawo magana shi. Idan ya kawo magana sai ya ce to wannan magana in kaza da kaza da kaza ake nufi da ita, to magana ce mai kyau saboda dalilin aya, saboda dalilin hadisi, saboda dalili kaza. In kuma kaza da kaza ake nufi da ita, to maganar nan kuskure ce. Akwai abin da ya fi wannan adalci? Haka duk ya in ka karanta Istiqama, kuma yana ambatan su da girmamawa, yana kiransu da almashayikh, wanda duka in ka karanta zaka tarar cewa suna da ma'ana subanci a tare da su da menene. Da haka a daina ma'ana dugun sanya mutane cikin ma'ana rudani da fitina, a dinga ɗauko wannan. Da haka ya ku ƴan uwa, duk wanda zai zo da irin wannan tabarki na suka da ɓatanci ga malamai masu da'awa zuwa ga sunna, masu karantarwa, babu shakka ya kama hanyar ɓata, ba abin a saurare shi ba ne. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ina ganin lokacin da harko harko ni magana cewa malam shekara ta 45, amma yana karatu na ɗan shekara 85, ni ce ko sai da ni ga wani ya kalla. To yanzu ina ganin ya tabbata. Lokacin da malam yake karatu, Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale Abu Tariq yana gehe. In kun lura za ku ga yana slow ne. Saboda an jima bayan isha'i a masallacin tunawa da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta mai, za mu haɗu bayan an gama sallar isha'i sai kuma illa masha Allah. To amma kasancewar babu lokaci yanzu, aka ce to tun da dai mutane sun ganai, to bai kamata malam ya tashi empty ba. Ko minti guda an ka ba malam sai an amfana da shi. To bari mu ba malam minti 5 domin ya gaisa da 'yan uwa, ya yi ilka'in wasu kalmat da za mu yi kamar awa 5 muna amfani da su. A karamaka Allah, faltatafaddal mashkuran majuran insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kamar yadda malam ya bani minti 5 a cikin zancensa mai fasaha, insha Allah ba zan wuce minti 5 ɗin ba. Bayan na yi gaisuwa ga shugabanninmu da iyayenmu da suke nan a high table, kuma na yi jinjina gare shi, shi Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Rabi' Umar Musa Abu Usama hafizahullah, da kuma waɗanda suka shirya wannan lacca. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Nake cewa asali ita salafiya ba aibi ba ce, as-salafiya ba kuma ƙungiya ba ce, ba ɗariƙa ba ce, ba wata jam'iyya ce da ya kamata waɗansu mutane su taru su iyakance ta da waɗansu sifofi kawai ba. Salafiya tsari ne.
Wanda sai sifar ta hau kanka ne ake sa ran cewa kai shi ne. Ba wai ka zo mujarradin ka faɗa da bakinka cewa ni ne as-salafi ba. Kuma ba wani ɗan adam da yake da iko da ‘yancin cire wani daga cikin tsari na tafiyar da ya sifantu da ita, saboda ba ƙungiya ba ce bari a ce tana da shugabanni, tana da wani manifesto da waɗansu ƙa'idoji na shiga. Kuma salafiya ba ita ce a madadin sunan da Allah ya sanya mana na musulunci ba. Sunan da Allah ya sanya mana shine musulmai, huwa sammakumul muslimuna. Kuma muna nan haɗe ga baki ɗayan mu a cikin wannan sunan na musulmai. Sai dai a cikin musulmai akwai fasikai, akwai masu yi wa Allah ɗa'a, akwai wanda fasikancinsa ya bayyana a fili, akwai wanda ɗa'arsa ta bayyana a fili. Abin da ya bayyana a fili na aikin mutum, ba ɗan adam ne dole zai yi hukunci a kansa ba idan ba ya shafi doka da mahukunta za su kama mutum a sakamakonsa ba. Kuma da yawa akan samu mutum ya yi aiki, a zahiri kaga aikin daidai ne, amma a wajen Allah ba daidai ba ne. Za ka ga wani kuma ya yi aikin, a zahiri ba daidai ba ne, amma a wajen Allah daidai ne. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad da Sahihain daga Sahal ibn Sa'ad sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati fima yabdu lin-nasi wa huwa min ahli an-nar, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar fima yabdu lin-nasi wa huwa min ahli al-janna. Da haka akwai abubuwan da zahirinka ba shine yake nuna shi ba. Don haka shi yasa yin magana akan mutuncin mutum asalinsa haramun ne, saboda hadisin Jabir da yake cikin Sahihu Muslim, a manzala sallallahu a ranar Arfa yake cewa: inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi sharikum hadha fi baladikum hadha. To baya halatta ka soki mutum da wani abu na fasikanci ko wani abu na rashin yi wa Allah da'a. Na ɗaya, sai abin da ya fito fili. Duk abin da sai ka kallafa wa kanka ce tun da na ga kaza da kaza, to ba makawa kaza da kaza ne, wannan wani abu ne da ka shiga cikin hurumin Ubangiji. Sannan kuma ko aikin nasa na saƙo ya fito fili, ba wajibi ba ne akan kowane musulmi sai ya yi bayanin kuskuren kowane musulmi da ya samu, sai akwai maslaha, shaida, karɓar riwaya, ko kuma wani abu da yake kama da haka. Akwai misalai da yawa ɗoriya akan abin da malam ya faɗa. Da haka mu fahimta mu gane cewa salafiya akwai ta a ilimi, akwai ta a aiki, kuma ta shafi wani babi ta ƙyala wani babi ba. Hatta rahamar da sahabbai suke da ita a junansu salafiya ce, da Allah ya ce ruhaba bainahum. Zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan lafazi ɗaya da wani sahabi ya gaya wa wani wanda fahimtarsa ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa ka'ida mai tsauri: la tasubbu ashabi, akan sabanin da aka samu tsakanin Abdullah Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid. Magana ce Khalid a wannan ya gaya wa Abu Dharr, ya gaya wa Bilal, wanda shi a fahimtarsa daidai ne saboda zahirin ta haka ne, amma saboda ta kauce sunan rahamar da ke tsakaninsu a matsayinsu na sahabbai, manzo Allah ya kausasa lafazi akan Abdurrahman, akan Abu Dharr, ya ce innaka mru'un fika jahiliya. Dan haka idan har abu ya shafi mutuncin mutum, in ba da maslaha da dalili mai ƙarfi ba, ba a shiga cikin wannan mutuncin. To kuma in za ka shiga cikin mutuncin ma da sunan aljarhu wat ta'dil, to jarhu wat ta'dil ilimi ne wanda yake cikin duniyar malaman hadisi. Wajibi ne ka risina wa abin da malaman hadisi suka zo da shi wajen ɗabbaka ƙa'idojin aljarhu wat ta'dil. To da yawa daga cikin mutanen da ake fitarwa daga da'ira ta salafiyya, wanda fa in an fitar da mutum daga da'ira ta salafiyya, abin fa yamtaddu ila cewa an cire shi daga da'ira ta sunna, an mai da shi bid'a. Daga nan kuma lokacin ma ana sarrahawa da lafazin karkata ko bata. In ka tafi by extension, zaka iya cewa ana itikadin kamar mutumin nan ba zai shiga aljanna ba. Wannan fa shine abin da wannan abin yake tikewa zuwa gare shi, yayin da a cikin waɗanda su ne suka yo dakon wannan addinin namu suka kawo mana, wanda aka saka ƙa'idoji masu tsauri, ba za a karɓi hadisin mutum ba sai ya zama amintacce a addini da kuma amintacce a hadda. Akwai mutanen da sun tafka kusakurai abin da ya shafi aƙida ma, amma duba da maslaha ta addini da kuma sunan musulunci bai kauce daga kansu ba, Hatta Bukhari da Muslim a cikin wasu daga cikin sharaɗansu sun kau da kai akan wasu abubuwan da mutanen yanzu ba sa iya kau da kai akan su. Akwai mutumin da kawai jifansa za a yi da wani laifi, amma sai ka bibiya sai ka ga laifin ba haka ba ne. To su Bukhari da Muslim in suka tabbatar da bincike ya nuna laifin bai fito ta inda ya kamata ya fito ba, sai su ɗauko hadisin mutum. Abdulwaris ibn Sa'id At-Tannuri sun rawaici hadisinsa, kuma an jefe shi da biɗa mai ƙarfi wacce a yanzu ma ba ma masu irin wannan biɗar in ba ƙazaman 'yan Shi'a ba. Akwai wanda kuma a'a, yana yin biɗa, biɗa ce sosai yana yi, kuma tana da alaƙa da aƙida da ta matsala ce babba, amma kuma ya tuba ya daina. Kai baka shiga zuciyarsa baka san sanda ya tuba ba, amma waɗanda suka san ya tuba din sun sani. Tare da haka malaman hadisan nan kamar irin su Bukhari da Muslim din sun gano ya yi biɗar ya daina, dalili ya bayyana musu, yayin da wasu daga cikin nukat ɗin ma dalilin bai bayyana musu ba, amma a haka suka wanke waɗannan mutanen suka rawaito hadisansu. To akwai wanda ma bai ma tuban ba, yana ma kan biɗar yana yi, kuma ƙazamar biɗa ce, amma sai suka ce to wannan ta shafi tsakaninsa da Ubangiji, amma an bibi karantarwarsa ba a ga yana rawaito abin da zai ƙarfafa biɗarsa ba, kuma baya kiran mutane zuwa biɗar tasa, amma an yi imanin yana da ita, kamar irin su Hishamu Dastawa'i da wasunsu. Wannan in ka tafi ma tarjama su zaka ji an ce siƙa, an ce siƙa kuma wanda ya haɗa ɓangaren nagarta ta addini da kuma ɓangaren ƙwaƙwalwa ta hadda. Akwai kuma waɗanda kai ƙazamai ne ma, suna da kashi a gindi, a yi min afuwa a bisa harshen yaren da na faɗi magana. To amma tare da haka an gano cewa suna da matsalar, kuma suna kira zuwa ga addinin nasu na biɗa, 'yan biɗa ne ƙazamai. To amma kuma sun rawaito wata gaskiya, sai aka ga albarkacin wannan gaskiyar bai kamata in an yi condemning ɗin biɗar tasu a ƙyale su ba. Yanzu Aban ibn Taghlib al-Kufi, Zahabi da ya zo tarjamarsa a cikin Mizan al-I'tidal cewa shi'iyyun jald, baƙin ɗan Shi'a ne ƙonanne. A gefe guda sai ce lakinnahu saduqul lahaja, amma mutum ne mai gaskiyar magana tsakaninka da shi. Sai ce falana sidquhu wa alaihi bid'atu, ya je can ya bid'arsa ba ruwan mu da shi, amma maganar gaskiyarsa muna buƙatar ta. Da haka shi yasa Muslim ya rawaito masa maqrunan bi ghairihi da kuma ashabu sunan al-arba. Abbad ibn Yaqub ar-Rawajini shi'iyyun ne jald, kowa ya san kazanta Shi'a irin ta Abbad, amma rawalahu al-Bukhari wa ashabu sunan. Imran ibn Hittan tashi ma yana yaban wanda ya kashe Sayyidina Aliyu, yana cewa ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyaksiba min dhil arshi ridwana. Kai, wannan dukan da ya doki, wai dukan da ya wa Sayyidina Ali fa, sukan da ya wa Sayyidina Ali ta yi madalla da ita, wannan sukan ba a yi ta ba sai dan a sami yarda a wajen Allah. Amma tare da haka kasancewar wannan fasikancin nasa bai shafi ruwayarsa ba, tunda a manhajinsa ma yin ƙarya kafirci ne, yasa akhraja lahu al-Bukhari. Ga sunan mutane birjik irin waɗannan. Idan za ka yi aljarhu wa ta'dil, to dawo manhajin malaman hadisi. Shi yasa ga a cikin waccan tafiya ba za ka ware mutum ɗaya lamin salafihim wa lamin khalafihim wanda ya fice a hadisi ba, domin da a ce manhaji ne mai kyau, to wallahi da su Abdurrahman al-Muallimi, su Sheikhul Albani, manya-manyan jigajigan malaman hadisi, da su za a fara samu a wannan ƙarshen zamanin suna. To har a yanzu malaman da duniya ta sallama musu, yanzu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, uqsim billah, ba wai dan alaƙan mu da shi a matsayin mu na almajiransa ba, duniyar hadisi min Tanja ila Jakarta, min al-muhit ila al-Khalij, daga farkon duniya har ƙarshe, in dai akwai hadisi akwai jarhu wa ta'dil, to ba za ka rasa ambatan sunansa ba, domin yayi fice a babin jarhu wa ta'dil. Risalarsa tana ɗaya daga cikin rasail ɗin da in dai za a faɗi Zahabi, a faɗi Siyar A'lam an-Nubala, to bayanin ba zai cika ba sai an haɗa da risalarsa, Dawabi'ul Jarh wa Ta'dil inda al-Imam az-Zahabi fi Siyar A'lam an-Nubala. Saboda haka ƴan uwa, na ji alƙawari da ba zan ci minti 5 ba, har na ci minti 10, malam ya ɗaga min kafa. Zan dakata haka insha Allah, sai mun haɗu kuma a lecture ta in an jima. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya tsarkake mana zukatanmu.
Ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayani kenan wanda malam ya haɗa gaba ɗaya abun da dokta ya yi, ya dunkule mana shi cikin 'yan mintota. Allah ya saka mai da alkhairi. Ba a tashi ba, akwai sauran nukuɗat kamar guda uku haka. An jima karatun da Malam Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale zai yi rabi'a, cikon wanga karatun ne. Idan ka zo yanzu baka zo an jima ba, to kamar rabi ne ka ɗauka. Don haka cikon ɗan uwan karatun mu haɗu an jima, domin zai yi magana ne akan adalci a wurin raddi. In za ka ma mutum raddi, ka mai adalci. To za mu ji an jima ga malam yadda ake yin adalci wurin yi ma mutum raddi. Allah ta'ala ka ba shi ikon faɗa mana abin da yake daidai, ka haɗa mu da shi cikin aiki. Abu na gaba, za mu saurari jawabi na minti 2 daga mataimakin, to mataimakin speaker zai gaisa da mutane. Daga nan kuma sai jawabin shugaban wannan kwamiti na matasa, sai kuma ƙarshe mu rufe da bayanin ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, ɗan madamin Maradun, mataimakin shugaba. Don haka a yanzu a ɗan saurara don Allah, don Allah a saurara. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawa kamar da aka ambata, abubuwa guda biyu ne kawai nake so in ce. Na farko dai, godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya jawo rayuwar mu har muka samu halartar wannan guri, da ni da ƴan uwa gabaki ɗayan mu muka fa'idantu da irin abin da malam yau mana guzurin shi tun daga Kano har zuwa wannan jiha tamu ta Zamfara. Muna fata da shi da abokin tafiyarsa, Allah ta'ala ya ƙara mu rayuwarsa albarka da tamu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara tsare mana su, ya ƙara kiyaye mana su. Allah ya ƙara tsawon rayuwa kuma ya sa mu ilmi albarka. A bayan shi, ina ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da nake samun kaina irin wannan majalisi a duk lokacin da wani abu mai kama da wannan ya taso. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarkacin rayuwarmu da samun kusanta irin waɗannan abubuwan. Jama'a, za mu ga shubhar da ke cikin irin waɗannan abubuwa cikin ɗan takaitaccen lokaci yanzu, wanda 'yan karatu za mu yi na littafai sai mun ɗauki lokaci mu cimma irin waɗannan gaɓoɓin ba. Amma cikin iyawa da taimako na Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya albarkace mu da irin waɗannan matasa waɗanda yake Allah ya haska kirazansu ya kuma buɗe ƙwalansu. To Allah ya ƙara masa albarka da mu gabaki ɗaya. Ina so in amfani da wannan dama kuma in nemi ainihin alfarma daga malam da kuma abokan ya shiga baki ɗaya da sauran 'yan uwa cewa irin abin da duniya take ciki da kuma ƙasarmu da kuma jiharmu, musamman kan rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, to wannan abu ne da ya hau kanmu, dole mu ƙara buɗe hannayenmu, ɗaga hannayenmu ga Allah tabaraka wa ta'ala domin neman sauƙi da mafita daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan jama'a, al'amuran nan sun hita tunanin kowa da kowa. Babu wata mahita, ba wata madogara banda koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ban san ingancin wannan hadisi ba da nake son faɗi yanzu, amma dai alhamdulillah gaban su malam, alhamdulillah, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, in ya tabbata din cewa ya ce: ma min muslimin yad'u bi da'wati laysa fiha ithmun wala qadi'atu rahim illa istajaba Allah, ko kuma illa adahu Allah ila thalasi. Na da imma an yustajaba lahu, wa imma an yudkhila lahu ila yawm al-qiyamah, wa imma an yusrafa anhu as-su'a. Wannan nake cewa akwai muhimmanci a cikin addu'a. Don haka nan babban halin da muke ciki jama'a, addini karan kan shi, su malam da sauran makamantansu, idan babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, irin abin da muke samu ba zai samu ba. So ya zama wajibi gare ni da muka baki ɗaya mu yawaita addu'a domin Allah ya kure mana wannan matsalola. Malam, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka da kai da abokan tafiyarka. Allah kuma ya kiyaye mai da lafiya. Allah ya sa ka ɗau mu. Allah ya sa albarka cikin rayuwar mu, kyauta ƙarshen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.